Karatu da makaranta yau duk tauhidi ne. Dukkaninsu suna bayanin tauhidul rububiyya, wato yadda Allah ya kaɗaita da wasu ayyukan da wani sa baya yi. Kuma da mun tauhidul rububiyya shi ke jawowa mutum ya ci gaban tauhidul uluhiyya. Shi yasa da ya gama gabaki ɗaya ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa. Kuma wannan lokacin a aya da muka tsaya a karatunmu na jiya, wanda Allah ta'ala ya umarni ga bayi su ringa roƙonsa, kuma ya alƙawarin ko da ce ya yi narkon azaba, ya yi narko ko ya gargaɗi da cewa duk wanda baya roƙonsa, to wannan Allah ya ce zai shiga da shi wutar jahannama yana kaskantacce. To Allah ya ce a roƙe shi. To ayan za mu karanta za su nuna maka lalle Allah ya cancanci a roƙe shi. Kuma ayoyin za su nuna maka lalle wani Allah bai cancanta a roƙe shi ba. Shi ne shi Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Allahu Allah alladhi ja'ala lakum al-layla, shine wannan da ya sanya muku dare, ya sanya muku dare litaskunu fihi don ku huta a cikinsa. Allah da hikimarsa ya sanya dare ya zama mai duhu, domin ɗan duhun nan ya fi dacewa da hutu. Yau za ga mutum ya ce, "Dala ka shi mana filan nan za mu yi bacci." Saboda wannan ɗan duhun ya fi sawa a yi. To Allah da hikimarsa yau bayi wannan baiwa, ya sanya musu dare mai duhu litaskunu fihi dan su huta a cikin sa, samu hutu a bisa gajiya da kai kawo da suke na aiki a wuni. Wan nahara mubsira, ya kuma sanya musu wuni mubsira, wato mai haske. Mubsira mai gani shine mai haske. Ma'ana saboda me? Domin wannan hasken ya taimaka musu wajen yadda za su kai kawo a rayuwarsu wajen neman arziki da kuma abin da zai tafi da rayuwarsu. Kaga wani aiki na Allah na munasaba. Wannan mai duhu aka ce don ka huta, wannan kuma aka sa ya zama mai haske don ka yi zirga-zirga. Kuma za ka fahimci wannan baiwa da yadda Allah ya sa rana mai haske. Kowa ya ga wuni inda rana za ta haske. Ka tashi tun daga nan ka tafi har Maiduguri ma, har Maiduguri. Malam, ga shi nan hasken rana ne. Ka tashi ka je nan, duk inda za ka je, ka ma fita ma daga Najeriya ba, kana tafiya da wuni, haske ne kawai. Wanda kai ka san wannan hasken da ba dan Allah ya hore ba, da gwamnatin garin ku ta kawo ta ce sai kun biya. Kai ma ka san ya za a yi. Shi yanzu yadda muke fama, yanzu ba karatu muke yi ba, ba inji muka kunna. Ko gashi nan yana yi, saboda da mu wannan hasken. To kaga ji wannan hasken da muke buƙata, ji wahalar da muke sha, ka ajiye inji, ka sa gas, ka dinga kula da shi, ka dinga mai da shi. To kuma Allah, amma kaga rana kullum tana zuwa, ba ka biyan ko kwabo. To Allah ne, to kuma ashe wanda ya maka wannan, kuma wai ka fifita wani sama da shi. Wan nahara mubsira. Allah ce inna fi zalika, inna Allah, hakika Allah la zu fadli, wallahi ma'abocin falala ne ala nasi, akan mutane. Falala ce. Saboda wannan dare din da ya maka ka huta, falala ce. Wunin nan da ya maka ka yi zirga-zirga, falala ce. Shi yasa a wata aya yake cewa, "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi." Yace ku bani labari, idan Allah ya sanya muku wuni ya zama tutur a rayuwarku, ya ce wani abun bauta ne zai iya zo muku da daren za ku huta a cikin sa? To qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum.
Allah ya sanya muku dare ya zama tutur a rayuwarku. Ya Allah ce wani abun bautawa ne, waye wani abun bauta ne wanda ya isa ya zo muku da haske wanda za ku gani a cikin sa? Babu. To Allah ne kadai yake yin wannan. To kaga mai wannan baiwa in ya ce ka roƙe shi, ai yana da abin da zai bayar. Ko ba shi da shi? Allah ya ce shi ne ce walakin da ana fadlan fadlan ala nas, walakin da akthara nas. To kaji kuma abin takeici, sai dai kuma mafiya yawan mutane la yashkurun, ba sa gode wa Allah a bisa kyautayinsa, ba sa gode masa, ba sa kaddara shi yadda ya kamata su kaddara shi. Bai san girman Allah ba yadda ya kamata su san girman Allah, ba sa gode masa. Wasu ma suna ma jayayya da fadalar da yi musu. Allah ce zalikum, wancanan ku wanda ya kaɗaita da wannan bayanai da aka yi na halitta da ni'imta bayi, rabbukum, to shine Ubangijinku, khaliqu kulli shay, shine mahalicin komai, la ilaha illa hu. Akan haka la ilaha illa hu, babu abin bautawa a bisa cancanta sai shi. Fa anna tufaku, ta yaya ake kautar da ku ne zuwa kuke barin mahalicci zuwa wanda yake baya halitta? Fa anna, ina matsalar take? Ta yaya ake kautar da ku daga ibadan mahalicci mamallaki zuwa ibadar wanda yake ba mahalicci ba, ba mamallaki ba? Ana ce kazalika, irin wannan kautarwar ce ga barin shari'a, yufakul ladina kanu bi ayatillah. A irin wannan ne yufaku ake karkatar da waɗanda kanu suka kasance yajhaduna bi ayatillah, suke yin jayayya a cikin ayoyin Allah. Wanda suke jayayya da ayoyin Allah irin wannan, su ma ana kautar da su. Saboda mugun aikinsu da mugun ƙudurinsu. Allah ce, Allah ja'ala lakum al-ardh, wata ni'imar kuma shine wanda ya sanya muku ƙasa qarara, ta zama matabbaci gare ku. Ƙasa wannan ta zama matabbaci a gare ku, mana ta zama gurin zama gare ku, kuna raye ko kuna mace, kuna raye kamar mu kenan yanzu ko ta zama matabbaci gare mu, kuma waɗanda suka mutu ma su ne matabbaci gare su. To Allah ya ce da ya tsara halittarsa sai yi sama sai yi ƙasa. Me amfanin ƙasa? Shi da Allah ce ƙarara, da zama tabbaci gare ku. Wasama'a, ya kuma sanya sama bina'a, ta kasance kuma gini ne abin kiyayewa gare ku, wato bina'an wani gini, wato rufi ne abin kiyayewa gare ku. Wa sawwarakum, daga cikin nimarsa kuma Allah sai ya suranta ku, ma'ana ya suranta ku a yadda kuke a sura ta ɗan adam. Fa ahsana suwarakum, kuma ya kyautata surar nan taku. Tunda ka san kamar yadda za ka ga za a kera, mai zane zai yi zane, mai gini zai yi gini, mai sassaƙawa zai sassaƙawa, ko? To Allah da kansa sai ya suranta ɗan adam. Allah da kansa ya ce kuma ya muku kyakkyawar sura. Idan ka dubi dukkanin halittun Allah, idan ka ga dabba, ka ga mutum, sai ga wane ne fi tsarin halitta? Mutum ne. Idan ka ga wato tsuntsu, ka ga mutum, wa fi tsarin halitta? Idan ka ga mutum, ka ga wato irin kamar a ce miciji, ko ka ga irin kwari da sauransu, za ga Allah ya kyautata ɗan adam. Da ya tashi sai ya maka kuma ya maka halitta mai kyau, ya maka gini mai kyau. Gashi kafa biyu ne da kai, amma sai ɗan karen gudu. Eh, kafa biyu ne da kai. A to ko a ababen abin nan ka duba ka gani. Yanzu kamar da babur da keke, ba kafa biyu aka yi su ba? To amma kaga suna da hatsari ko? Saɓanin kamar mota ko? Ana ɗan dungura ka sai ka tafi. To amma sai ga mutum kafa biyu ce amma ya yi daidai.
Sai ya tsaya cak ba da kafa biyu. Amma ka tsaye da babur haka ko keke, ka tsaye shi, ka sa makari da kafa biyu, zai tsaya? Amma mutum sai ya yi mai, sai ya tsaya cak. Yadda mai kafa huɗu zai tsaya, shi ma ka zai tsaya. Allah ya masa kuma ya masa hannaye wanda su yake sarrafawa. Amma su sauran dabbobi masu kafa huɗu, sai ga ina da kuma da baki ake. Sai ku yi maka hannu, hannu ne zai ɗauka, sai ya duba ya gani ya gyara, sai kai baki. Sannan ne tashi kuma irin sura zai wa ɗan adam. Yi masa baki ya dace da ya magana, ya dace da ya ci. Yi masa ido ya dace da ya gani, yi masa kunne ya dace da ya ji, yi masa kaza ya dace da ya kaza. Kuma za ka hatta irin abubuwa da ake yi na ɗan adam na technology, sai ga wani sai an kwafa a cikin ɗan adam. Ka kunne da shi ake ji ko? Eh, da za su yi satellite, za ka kamar kunna ko da ringa taro abubuwa. To haka ɗan adam, haka halitta irin ta ɗan adam. Allah ce wa sawwarahu fa ahsana suwarahu. Shine Allah ya ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. To bayan wannan ni'ima kuma wa razaqakum min at-tayyibat. Kuma bayan ya muku kyakkyawar sura, kuma ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Gashi nan, ka ci wannan, ka sha wannan. Allah ne ya halicce su kuma ya azurta ku da shi daɗaɗan abubuwa, gashi nan abubuwan jin daɗi. Allah ce zalikum, wancanan ku mai wannan aiki, wanda ya aikata waɗannan abubuwa, Allah shine Allah, rabbukum shine kuma Ubangiji. Allah ce fa tabarakallahu rabbul alamin. Fa tabarakallahu rabbul alamin. Alherai na Allah ubangijin talikai sun yawaita. Fa tabarakallahu, Allah ubangijin talikai alheransa sun yawaita. Huwa alhayy, kuma shi rayayye ne. La ilaha illa huwa. Babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Saboda me? Saboda babu wani alhayyu in ba shi ba. Duk wani wanda ya gan shi da yake da rai, to wata ranar nan babu shi. Amma Allah shine alhayyul qayyum. Amma duk wani ba Allah ba, ba hayyul qayyum ba ne ba. Huwa alhayy, shi rayayye ne. Kullu shay'in halikun illa wajha. To tunda haka ne, huwa alhayyu la ilaha illa huwa, to dole bayanin da aka yi muku, fad'uhu. Ku bauta masa shi kadai. Mukhlisina lahu dina. Kuma in ku tashi bauta, kuna masu tsarkake bauta gare shi, kuna masu tsarkake addini gare shi. Kada kuna bauta masa, kuna bauta waninsa. Idan kuka yi haka, to ba zai karɓi wannan bauta ba. Domin daman ya ce, ni ne mafi wadatar masu wadata. Ana aghna shuraka ani shirki. Ni ne mafi na wadatu ga ababen tarayya. Ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda ya aikata wani aiki sai ya mun tarayya da wani, Allah shi ba na son wannan aiki. Fad'uhu, ku masa ibada, mukhlisina lahu, kuna masu tsarkake addini zuwa gare shi. To duk wani abin da aka ambata, to Allah ya ce to alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai.
بسم الله الرحمن